A ina ka samo shi?
A airport yana ƙoƙarin guduwa.
Mai gida, ka yi min rai, ka yi haƙuri, kuskure aka samu.
Ba na saba alƙawari, ba na rangwantawa mai saba alƙawari, ba na cin amana, ba na zama da maci amana, ba na munafurci, ba na rangwantawa munafurci, nan ba na manta ranar ɗaukan fansa. Ka ɗauke shi, sannan a cikin wannan kuɗi ka ɗauki 500,000 ka kai wa iyalin shi su dinga ciyar da kansu kafin ya samu lafiya. Ragowar 7,500,000 ka je kai cefane.
Me yake ka nuna? Kin zauna abu ne? Kamata ya a ce kina sa niƙab. Saboda ba na so kowa ya rinka kallon idanunki. Wannan kyakkyawan fuskan ni kaɗai ya cancanta a ce ina kan.
Amma na ji daɗi, a shirya kana sona sosai.
Ƙwarai da gaske kuwa. Amma me yasa kika zo latti?
Wallahi aiki ne mun yawa a ofis.
Wai shi ofisin na haka yake ne?
In ka fara zaka ga komai.
To ai kamar gobe ne. Da zarar na je Germany na kammala course ɗina, ina dawowa zan so mu aiki a kamfanin mahaifina.
Ci Allah ya nuna mana, zan jira ka.
Malam Suleiman, Zainab ta min bayani akan maganganun da ke tsakanin kai da ita, wanda za ku yi bayan ta kammala karatu. Shi ne nake so in tabbatar da gaskiyar magana a matsayina na wanta wanda nake matsayin uba a gare ta tun bayan rasuwar mahaifinmu.
Allah sarki, Allah ya ji kansa. Magana ta faɗa gaskiya ne, kuma na gode da karrama da aka yi, kuma na san cewa yadda ita ta jawo haka, kuma maganar da kai insha Allah ba matsala. Mu dai fatanmu Allah ya ba mu nasara akan abin da muka sa na alkhairi a gabanmu.
Amin.
To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa a yi asa'a, kuma Allah ya sa alheri za a haɗa. Amin.
Abu na biyu da nake son gaya maka shine, ina so idan ka koma gida sai ka sanar da manyanka a zo a yi magana na gemu da gemu, magana ta manya domin a tabbatar da magana.
To shi kenan, insha Allah zan sanar da mahaifina.
Ni bari shiga ciki. Wai ɗaɗɗaura fuskar me kike ta yi? Wani abu ne miki ne?
Ba komai.
To me faru?
Na ci mun gama magana da kai akan cewa tafiyanka ba yanzu ba. Ina jin daɗi. Lokaci guda yanzu ka zo ka ce min jibi za ka yi tafiya. Haka dole ne raina ya ɓaci.
Ban da ke Rahama. Ai ko da na tafi tamkar muna tare ne. Tunda waya ba dare ba rana. Zan yi ta kiranki a waya. Ya kan ya miki?
Allah ya nuna mana.
Fuskar da take da kyau, idan ta yi fushi baya mata kyau. Ina so ki sake wannan ɗaura fuskar da kika yi in ga murmushi akan fuskar ki. Ko ke fa?
Ni yau kai ne kan sama jigona, na zaɓe ka masoyi kar da ka zaɓe ni. Taho gurina ka ji zancen ƙauna, marmaza marmaza kar da ka bar ni.
Taso na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba. Halin maza ki cire ni cikin su koma gida yau kin dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka yoda ce. Gida ka yoda ce.
Eh, kalmar ki nake ɗauke ki ban guri ce mun sauke.
In na ji kalamanka maki gani zance take.
Mun dace da ni da ke ragamar soyayya ɗauke.
Dole in tsuguna gunka duk firgici amin na da ke.
Taso ni ne miki daidai da ni da ke min yau dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka yoda ce. Eh, tashi tashi ni ce na faɗa.
Na matso na ji zo ki faɗa.
Kalma ta so za ni raɗa.
Me kike buƙatar na faɗa?
Na durƙusa na juya, tokar ka bar ni a baya.
Na san kina da biyayya, halin ki akwai tarbiyya.
Yau ka cire tuta lallai da ni da kai zo mi zance. Da ni da kai zo mi zance. Da ni da kai zo mi zance. Taho gurina ka ji zancen ƙauna. Marmaza marmaza kar da ka bar ni. Marmaza marmaza kar da ka bar ni.
Taso na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba.
Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka nuna.
Gala gala wasan yara san ki zuciya yanzu na fara.
Na riƙe ka dan ma ka gadara kai nake buƙatar mira.
Ya da barin ka da daɗi, yan bashi barin ka ka faɗi.
Muryar ka tana da daɗi domin tana rikita ni.
Na durƙusa na tashi soyayya ki dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka yoda ce.
Na zo da bayani ne ta kurma ki gane ki zance.
Kalmar ka akwai zarge cikin zuciyata na kudirce.
Ko na tafi sai na dawo, ko za a kira ni da bawo.
Share su kar ka kula su domin kai ne kai dace.
Taso na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba. Halin maza ki cire ni cikin su koma gida yau kin dace. Koma gida yau kin dace. Koma gida yau kin dace.
Eh, ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka yoda. Sai ka koma gida ka yoda. Sai ka koma gida ka yoda ce.
Khalid, actually, I'm not happy with you. A ce daga zuwanka za ka tafi? At least ya kamata ka extending ka ƙara koda kwana 2 or so.
I'm so sorry, my brother. Tafiya na ba yana nufin na tafi ba kenan. Zan dawo. Idan na dawo har sai ka gaji da ni ma.
Are you sure about that?
I'm very sure.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Oh, come on, my lady. Ba problem. Abokina ne. Sunan shi Khalid. Mazaunin garin Lagos. So he has been my very good friend.
Barka da zuwa sir.
Barkan ki. Ina ganin zan samu wuce saboda kan na missing flight.
It's alright, it's alright. Okay. One love, bro. What a surprise. Khalid bai damu da mata sosai ba a rayuwarsa. Amma sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci kin sace mishi zuciya gaba ɗaya. Ko da yake ba laifin shi ba ne, he was captivated and attracted by your beauty. Kin san kyanki ba irin abin da ba zai jawo a rayuwa ba. Please sit down.
Ranka ya daɗe sir. Dama na zo ne saboda ina so ka bani hutun kwana 2, za a yi bikin wata ƙawata ne.
Come on, my lady. You don't need to seek for my permission. Command me and I shall concur. Da kai da kaya da wuya duka duk mallakar ƙafa ne. Saboda haka da kamfanina da ma'aikata na da ni kaina duk naki ne. Abinda nake so da ke gaya min abubuwan da kike buƙata. Kuɗaɗe, gwalagwalai, mota da zaki bajinta da shi a wajen biki.
No thanks. Zan iya tafiya?
Yeah, it's a free world. Zaki iya tafiya. But please, please sit down. Rahama, you've been working under me, that too in my company, for quite a very long time. Ina ganin kin wuce wata 6 a ƙarƙashina a kuma Rahama, a sannu a hankali. Kifiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata. Ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya. A sannu kin zamto jinin jikina. Sanki ya shiga cikin tsokar jikina. Sanki, Rahama, yana cikin ɓargon da ke cikin ƙasusuwan jikina. Rahama, in ba za ki damu ba, ina son ki kuma da aure.
Gaskiya ba zai yi ba.
Ko me zai hana shi yiwuwa, Rahama?
Saboda akwai wanda nake so, yake so na kuma. Kuma za a yi auren ba tare da
Rahama, za a yi ne, amma ba an yi. Waɗannan kalmomi guda biyu da za a yi da an yi, kalmomi ne guda biyu waɗanda suka yi hannun riga da juna. Ni a ganina mace kamar riga ne a kasuwa. Wanda yake da kuɗi ya zuba kuɗi, shi yake da damar ɗauka.
Ni dai na faɗa maka gaskiya ba tare da na ɓata maka lokaci ba.
Lokaci, lokaci, lokaci. Sanin darajar lokaci shi yasa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, na so a ce kin amince na je gidanku an sa mana lokaci. Amma duk da haka zan baki lokaci. Ki same ni a No Limit Hotel, ki zo akan lokaci.
Ni kaina na gaji da aiki da ɗan iska irinka wanda bai san mutunci ba.
Ni ɗan iska, amma ɗan iska mai mutunci.
Baka da shi kuma baka biyo hanyar mutunci ba. Sai an jima.
Ina roƙon Allah da lokaci ya bani lokaci da zan tuna miki irin wannan lokacin da kika sa hannun kika mari mutumin da Allah ya bashi lokaci.
Menene ya faru? Ya kamata ki shiru, kuma ya kamata ki gaya mu abin da ya faru. Tun ɗazu kina ta famar kuka.
Suleiman, ina da ciki.
Ciki?
Yanzu ya zami kenan? Kuma yayana baya gari, sauran wata 8 ya dawo. Kuma in har aka bar cikin nan sai ya dawo. Wallahi Hajiya za ta iya sani. Kuma in har ta gane, Suleiman, komai zai iya faruwa. Gashi na je gurin likita, ya ce min lokaci ya ƙure. In har ka aka yi abortion ɗin nan, Suleiman, zan iya mutuwa. Yanzu ya zan yi? Rayuwa tana cikin hatsari.
Ta Zainab, ki kwantar da hankalinki. Tunda sadaki na yana gidanku, ba abin da zai hana ba a mana aure ni da ke ba, ko da yayanki baya.
Hajiya ba za ta taɓa yadda a ɗora mana aure ba. Ya Yusuf bai dawo ba. Yanzu Suleiman, ya zan yi?
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Za mu nemi mafita.
Amma Anas, ni fa akwai wani abu da yake damuna. Abun nan tun jiya na yi ƙoƙarin in ɓoye shi a cikin zuciyata, amma na gagara daurewa. Wato marin da yarinyar nan ta maka, gaskiya ya ɗaga mun hankali. Kusan ma in ce na tafi gida dai ina ta tunanin abu.
Ya kamata ka kula da wani abu guda ɗaya. Babban abin kunya shine a ce yau namiji ya ɗaga hannun shi ya sanya a jikinka, ko namiji ya mare ka, ko ya naushe ka, ko ya maka wani abu. Amma aka ce mace ta yi maka wani abu, ta mare ka ko wani abu, ni a tunanina ba abun kunya ba ne. Domin har kullum ina so ka sani, mace za ta iya zama commissioner, za ta iya zama member na House of Reps, ko senator, ko minister, ko ma shugaban ƙasa. Har kullum wannan macen duk girmanta, duk kimanta, duk darajarta, tana ƙasa ne, shi kuma yana sama. Saboda haka wannan abu ba abun kunya ba ne. Kuma ma ina so ka sani, wannan macen fa mace ce da nake so. A lokacin da ta ɗaga hannunta ta mare ni, ji na yi kamar ta sumbace ni. Ka sani cewa tsiyan nasara
sai za shi gida. To alhamdulillahi, kaga yanzu na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta. Na san cewa kuma watan wata rana za ta shigo track ɗinka.
Kuma idan ta shigo ba za ta ji da daɗi ba.
To Allah kai dan mu ga ko bai ci ba yayi birgima a ciki.
Ranka ya daɗe sa. Ina so a taimaka min da loan ɗin kuɗi kimanin naira miliyan 1.
1 million naira is such a huge amount of money. Me za ka yi da kuɗi haka?
Sa, aure na ne ya tashi da gaggawa, shi yasa nake buƙatar kuɗi.
Well, marriage is an emphatic sunnah of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu ne da yake da ɗimbin fa'ida, kuma yana buƙatar nutsuwa. But amma sai gashi kana gaggawa. Why are you in a hurry?
Sa, dalilin abin da yasa nake gaggawa, yarinyar da nake so na aure a yanzu haka tana ɗauke da ciki.
Cikin naka ne?
Ƙwarai, nawa ne sa.
Ni a nawa tunanin, tunda har kun yi mu'amala a waje da ita, bai kamata a ce ka aure ta ba. Shikenan, sai ka rabu da ita.
Ranka ya daɗe sa, ka san yarinyar 'yar babban gida ce, kuma idan na yi haka na ci amanarta. Na ci amanar soyayya, kuma na ɓata zuriyar gidan Alhaji Ibrahim mai kamfanin cement.
What? Kana nufin Alhaji Ibrahim marigayi?
Ƙwarai shi.
Wanda ɗan shi ke zama a Germany?
Ƙwarai sa, shi fa.
Well, you have a point. Maganar ka gaskiya ne. Gidan Alhaji Ibrahim gida ne da yake da ɗimbin tarihi. Gida ne babban gida. Ƙwarai za ka yi yin komai don ka kare musu kimarsu, martabarsu da darajarsu. Suleiman, ka yi haƙuri. Har ina so in kushe matar da za ka aura. I'm very sorry about that. Ina so ka sani cewa a shirye nake. Zan taimaka maka daga naira 1, naira miliyan 1 zuwa miliyan 100 don a yi wannan bikin. Saboda haka kwantar da hankalinka.
Gaskiya ni ba zan yarda a ɗaura auren nan ba tare da Yusuf ya sani ba. Idan har na bari aka ɗaura auren nan, to ban ba shi hakkin shi ba a matsayin shi na wanki.
Hajiya, Suleiman ya gaya min cewa in har ba a ɗaura auren nan a yanzu ba, za a iya samun matsala. Saboda mahaifin shi zai kawo masa mata daga garinsu. Kin ga kuwa zan iya rasa shi na har abada. Kuma matar da za a kawo masa 'yar ƙanwar mahaifin shi ce. Kin ga kuwa Hajiya, Suleiman ya gaya mana gaskiya.
Tab ne. To tun da kuwa haka ne, zan yi ƙoƙari in fahimtar da kawunku. A yi a ɗaura auren nan da gaggawa kafin Yusuf ya dawo. Ko ke ma kar ki yadda ki sanar da shi abin da ake ciki, sai dai kawai ya dawo ya samu kwatsam an ɗaura auren nan. Shikenan, kar ki damu, ki daina kuka. Insha Allahu ba abin da zai gagara.
To Hajiya.
Hello.
Aiki ya kammala sa. San bai mana taurin kai ba.
Beautiful. That's a very nice job. Amma babu wani wanda ya zargi cewa da hannuna a ciki ko?
Ai ko kaɗan. Ba ma wanda ya gamu.
Good, good, good. Now listen. And listen real good. Ina so ku lura da shi da kyau. Duk abin da yake buƙata na ci ko na sha ku bashi. Har zuwa lokacin da zan neme ku.
An gama, ranka ya daɗe.
Ka zo ka sami ni daddare.
Yusuf, Allah ya sa dai kana tunawa da ni.
Ina tunawa da ke sosai ma kuwa.
Ni ma ina tunawa da kai sosai. Dan Allah, kai sauri ka dawo.
Ina tafe nan ba da daɗewa ba.
I really miss you so much. Waye?
Ni ne nake magana da ke. Ki a da kuma mai ƙaunar ki a kowane lokaci. Anas.
Kai ne?
Rahama, ina da labarin da nake so in gaya miki. It's a very interesting story. Zuriyar da kike so ki shiga cikinta a yanzu haka, mutuncin wannan zuriya yana dab da zubewa a idon duniya. Tana da ciki.
Me kake faɗa ne?
Rahama, ki gode wa Allah. A bakina kika ji wannan maganar, ba a bakin duniya ba. Domin yaron da ya mata ciki a kamfani na yake aiki. Amma wani abin mamaki shine a yanzu haka mun neme shi mun rasa, ya ɓata yau kwana 3 kenan. Amma no problem, ana ci gaba da neman shi. In muka samu labarin wani abu, kira ki zan sanar. Ki huta lafiya.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Zainab. Lafiya? Ina ta sallama tun ɗazu, biki ji me ke damun ki?
Babu komai. Ko akwai wanda ya kai miki akwai wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, akwai maganar da na ce. Kin kusan duk matsalar ta shafe ki, ta shafe ni.